Mutane da yawa suna tunanin samun capital a farko ya fi a ce ka samu knowledge, ma'ana ka samu ilimi akan kasuwancin da kake bukata kai. Wanda kuma wannan zance ba haka yake ba, magana gaskiya kenan, saboda idan kana da kuɗi, kana da capital, kana da jarin fara wannan wani business, kuma baka da ilimi akan wannan business, so za ka yi asarar wannan kuɗin ne kamar ƙiftawan ido, kamar toka tafi iska, haka za ka yi asarar wannan kuɗin. So yana da kyau ka fara neman ilimi akan kowane kalan kasuwanci ne kafin ka fara shi, saboda za ka fahimci cewa ta yaya zan fara wannan kasuwancin, sannan wani kalan kaya ne ake bukata, sannan kuma a ina ne ma ake bukatar wannan kayan. So kada ka yi tunanin kawai ka fara abu da ka, so za ka yi asarar kuɗinka ne, wanda daga baya kuma ka zo kana tunanin cewa to ta yaya za ka je ka nemi ilimin kuma bayan kuma ka riga ka yi asarar wannan capital ɗin? So kada ka yi tunanin cewa dan kana da kuɗi kawai za ka fara kowane kalan business ne. A'a, ka fara neman ilimi a kai. So kun ga in baka da ilimi akan business kuma za ka siya abin da ba shi bane, sannan za ka je ma inda ma ba a buƙatan wannan kayan. So za ka fara tunanin cewa anya wannan business ɗin ba da gani bane, anya wannan business ɗin ba hannu aka samu ba, so ko kafa ba a sa maka balantana hannu. So baka da ilimi a kai ne. So ka fara neman ilimi akan kasuwanci, kowane kalan kasuwa ne, a'a online ne ko physical ne, ka fara neman ilimi a kai. Bayan ka nemi ilimi a kai, sai ka fara da hankali, ka fara da kaɗan. So shine yadda tsarin kasuwanci ya kamata ya kasance. So kada ka fara abu da ka dan ganin kawai kana da kuɗi a aljihunka. So kuɗin nan za su ƙare, in sun ƙare kuma za ka fara tunanin ta yaya za ka samu wannan ilimin. So shine. So Allah ya ba mu sa'a.